Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wududu. Kai fil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Na fita a rana. To rana yana ɗan gasa ni kaɗan. Ni ma na sa wannan na tare rana da shi. Saboda yau mu a garinmu akwai rana. Taurarin sun fita. Kuma na alkawari zan yi bayani akan ɓera, hantan ɓera, hanjin ɓera, gelansa, ƙafafuwansa, fatan shi, kashushuwan ɓera, duk zan yi bayani akan yardan Allah. Insha Allah, insha Allah. Taurarin da suka fito yau, ɗayan Shamshu Almaiya, Shamshu Almaiya. Shine taurarin da suka fita yau, Shamshul Maiya. Na biyu, Atura muke kiran shi, amma asalin sunan shi Shamshul Hawaiya. Kaga? Kenan tauraro biyun da ya fita, ɗayan ruwa, ɗayan iska. Suna nan har Lahadi mai zuwa. Mai gida, sai ku sala sibe, sai ku sala. Shi yake karanta barhuta, in ya gama zai riƙe hannunka, zai ce ka duba taurarinka a sama. In ka daga ido kawai za ka ga taurari guda takwas. Amma wani ba zai gani ba, amma duk wanda ya riƙe hannunka shi ma zai ga taurari. Sai ku sala sibe, yana da barhuta. To, yanzu ayyukan da ya kamata idan ka yi su za su yi, bari in gaya ma. Ko ka yadda ko kar ka yadda ya rage naka. Hayaki. Duk aikin da hayaki ne, in za ka sa a wuta hayaki ne, in ka yi kawai duk ta sai. Aikin da aka ce maka rubutu ne, in ka sha kawai za ka ga canji da yardan Allah. Wannan Lahadin zuwa Lahadi mai zuwa. Sauran ban ce ba za su yi ba fa, amma wayannan ne wanda tauraron sa yana nan yanzu haka. Kaga masu sayar da ruwa, fiya wata, ruwan gora, jis, kaza kaza, za su yi ciniki sosai. Za su yi ciniki sosai. Duk masu sayar da rediyo, kayan Bluetooth haka, kayan na'ura haka, kredi, irin su TV wanda suke amfani da yanar gizo-gizo da irin abubuwan nan da yawa, duka za su yi ciniki fiye da tunaninka. Wannan watan, satin nan da muke ciki. To, waɗansu abubuwa idan baka gaya mutum ba, ba zai fahimta. Wani in ka gaya mai kuma zai ce kana shirka. Mai gida, shirka za ka gaya min shirka ne? Karatun da na yi ka yi? Ba ka yi ba. Ba ka yi ba, ni na fi ka sanin shirka. Mu je zuwa hantan ɓera da wannan daddawa, mai gida, ba kyau. Idan mutum ya ce zai ƙwace gidanka ko kuma zai zo ya kashe ka ko zai ma mugunta ko kuma ya zo ya zalunce ka ya tafi, kana so Allah ya nuna masa abun kafin ranar ya zagayo, hantan ɓera za ka ciro da daddawa. Za ka haɗa su su biyu ne, sai ka nema inda akwai sanyi sosai, sai ka ɗauki hantan ɓeran ka kira sunan mai shi da daddawan, sai ka saka a ƙasa, sai ka nemi gishiri ka zuba a kai ka tafi. Mai gida, idan hantan nan ya ruɓe, in zai yi wani jinya ne, duk inda ka kai shi ba za ga jinyan ba, kuma jinyan yana cikin shi. In hantan ya ruɓe, shi ma nashi zai ruɓe. Fatan ɓera, idan yara yanzu baya ji yana shaye-shaye, za ka ƙona ne. In ya zama toka, ka ringa zuba ma ruwan wankansa yana wanka da shi. Yawanci idan ya yi sati, sati 2 zai daina kwata-kwata, kamar ba shi ba. Kashin ɓera, idan ka kafe mutum da shi, zai mutu yana bin ka ne. In ka kafe mace da shi, ko ka ɗau kayanta ka wurgar waje, za ta dawo. Na mace in kin kafe mijinki da shi, ko da ya je zai auro wata, daga baya zai fasa. Saboda duk kishiya in zai kawo miki tashin hankali, mijinki ba zai auro. Duk wanda kin ga ya auro ya kawo, to babu tashin hankali. In akwai tashin hankali, ba za ta auro miki kishiya. To kishiya dama zaman lafiya ake so. Amma kullum hayaniya, kullum zage-zage, kullum aibanta juna. Yara ma idan aka zo aka same su, za su zama yaran da ba sa ji, saboda iyayen ba sa shiri, ta yaran za su tashi su shiri? Bare yiwu ba. Allah ya samu dace. Jelan ɓera, gida dangerous ne fa. Jelan ɓera. Jelan ɓera za ka iya ɗaure mutum da shi. Kai, za ka iya ɗaure garin nan duka da shi. Idan kana so za ka ɗaure mutum da shi, ka rufe bakin shi da jelan ɓera. Ƙulli ɗaya kawai za ka yi, za ka ƙulla shi ne. In ka ƙulla shi ka ɗaura kawai ka kira sunan mai shi ka tofa ka ja. Sai ka ajiye a rana, in ya bushe shi kenan. Ban san ran tashin kiyama ba, kuma ban san lahira ba, duniyan nan kan ka gama da mai shi. Ko ma meye ne ka faɗa mai da gudu zai yi.
Da muna yi wa mata aiki da shi, daga baya mun zo mun daina saboda akwai zalunci, saboda shi in ya bushe baya karyewa. Da ɗanye ɗanyensa za ka ɗaura, in ya bushe baya karyewa. Allah ya sa mu dace. Na yi baƙi, ni kuma na so na yi muku bidiyoyi da dama. Na so na yi bidiyoyi da dama, ɓera da kuda da zuma. Na so na yi bidiyo a kai yanzu yanzu. Time ɗin akwai baƙi, sai na sallame su. Zan zo na yi bidiyo na biyu. Ɓera, gishiri, zuma. Sirrin abun hawa ne. Da manyan malamanmu suna yin shi don a ba su kyautan doki. Mu kuma muna yin shi yanzu don mu samu mota. Bayan wannan cikin ɓera, cikin shi, kayan cikin shi, hanjin shi da gidan gara da kan huda-huda. Kana so Allah ya baka bene wanda kana so ka mallaka bene, gidaje, gida, gidan sama bene. Ka gina shi gini na ƙetare ne. Shi ne. Shi ma zan zo na yi bidiyo kai, Allah ya sa mu dace.